Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, da fatan kuna lafiya. To, na farko dai, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. To, na farko dai, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hawla wala quwwata illa billah aliyyil azim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Masoya, da fatan kuna lafiya. To, da farko dai ina fara miƙa ta'aziyyata ga jaruminmu wanda kuka sani, fitacce, sananne, wato Sarki Ali Nuhu. To, Allah ya karɓi ma'aifinsa, ya riga mu gidan gaskiya. To, muna miƙa ta'aziyyar mu kuma da fatan Allah ya bashi haƙuri da dangana. Mu kuma Allah ya ji ƙan musulmi, Allah ya kyautata mu makomar wanda suka rasu tun daga zamanin Annabi Adamu da Hawwa'u kawa yanzu. Allah ya sa su ci arzikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma da muka rage yan bayan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna miƙawa Ali Nuhu Sarki ta'aziyya. Allah ya ji ƙan musulmi, Allah ya ba shi haƙuri da dangana shi kuma. Ta na farko kuma, abu na biyu kai nake so na ce, akwai matsaloli da suke faruwa a industry gaskiya, kuma ni na rasa dalilin me yasa haka. Ya kamata a ce a Hausa fim an samu ci gaba, to ba a same shi ba, magana ta domin Allah. Sai ci baya ma da aka ƙara samu, kuma ba komai ya jawo haka ba, tsakani da Allah manyanmu ne su suka jawo mana wannan abin. Ya kamata a ce su ya kamata su tashi tsaye, a san ta ɗaura a ƙaguwa zani, a duba me ya kamata. Gaskiya na farko, ni a nawa tunanin, a nawa lissafin, su ne suka jawo masana'antar nan ta yi sanyi. Kamar yadda Kannywood take, kaf duniya ma an san da Kannywood, Hausa fim. Ya kamata a ce mun samu ci gaban da ya wuce misalin da ake tunani, amma sai ya zamanto yanzu ci baya aka samu. Yanzu ka gani gaba ɗaya, yanzu da yanda ake kwaramin Hausa fim, ana tallan fim ɗin Hausa kafin ya fito ma ana kwaraminsa, ana so ya fito, kaga babu. Ba daɗi nan ɓangaren, su ma ɓangaren makitocin, su ma nan Ƙofar Wambai, su ma shuru, wasu ma duk sun daina sabgogin gaba ɗaya. To gaskiya manyanmu, iyayenmu na cikin wannan masana'antar Kannywood, gaskiya ya kamata a tashi tsaye, a duba me ya kamata a yi ƙoƙari a farfaɗo da wannan masana'anta. Saboda yanzu wannan YouTube, wai ba a ɗora shi a YouTube, ai ba ya kamata a ce wancan shine na farko, shi YouTube sai ya zo kuma a wani sabon abu wanda a zamanto a ce ci gaba ne ya zo, amma sai zamanto ɓangaren fina-finan sun tafi, ɓangaren ya mutu, sai zamanto yanzu ɓangaren YouTube shine. Kaga ni a nawa lissafin wannan ba ci gaba ba ne. Ya kamata a ce ko an samu ci gaban YouTube, ya zamanto ita masana'antar Kannywood bai kamata a ce an samu ba ta dawo baya ba. To ni dai dan Allah manyanmu, iyayenmu na cikin wannan masana'anta, ya kamata dan Allah dan Annabi a duba wannan lamari, a farfaɗo mana da wannan masana'antar tamu. To ni dai dama ni dai tawa shawarar da nake so na bayar kenan gaskiya. Kuma mu tashi da addu'a da istighfar, salatin Annabi, kuma a ji tsoron Allah gaskiya. Mutane mu koma ga Allah, mu koma ga Allah gaskiya fa. Wani abun ma da ake ɗauka na sharholiya ta rayuwa da sauransu, mutane suna ganin kamar ba za a mutu ba, duk shi ma yana ƙara jawo wa mutane matsaloli. Don ma Allah yana son mu da rahamarsa, in ba da haka ba da ba za mu kai labari ba.
To ni dai shawarar da nake bayarwa kenan, dan Allah dan Annabi. Gaskiya, yawwa, Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Allah nake ɗan dai ba da wannan shawara, Ubangiji Allah ya sa su ji ta, su saurare ta, ya zamanto ko ba su je ɗauki wani shawarar daga ciki bai zamanto dai a ce an samu an ɗauki wata a ciki, to kaga sai a samu mafita. Allah ya sa mu dace. Ku kuma 'yan kasuwa na Ƙofar Wambai, gaskiya kuma kuna da wata matsala guda ɗaya. Ya kamata a ce in an yi fim, ko da an ga sabuwar fuska, to ya zamanto bai kamata ana kawo a ce a'a, in ba wannan a fim ba za mu siya ba, in ba wannan a fim ba za mu siya ba da sauransu. To irin wannan shi ma yana kawo matsala. Kuma da naku laifin. Kawai fim me ake so? Fim ya zamanto saƙonsa ya isa. Ba ruwanka da wani jarumin da aka sa a fim, ko tsohon jarumi ne ko sabon jarumi ne. Kai dai me ake so? Labari ya isa yadda ake so, ya isar da saƙonsa. To kuma kuna ƙara nakasa wannan masana'antar, kuna daga ɗaya daga ciki kuma da kuka jawo wannan irin matsaloli da yake wannan. Ya kamata a ce kuma kun ba da gudunmawa a haka, a ce an samu ci gaba a wannan abin. To wannan shawara ma, dan Allah dan Annabi, a duba ta ita ma a gani. Kuma 'yan kallo, ku ce a'a, fasta ai ba wani kaza, ko kuma ba wannan jarumi kaza a ciki. Shi ba mamaki wannan sabuwar fuskar da kuka gani sai yayi abin da zai ba ku sha'awa a fim ɗin, zai burge ku, saƙo kuma ya kai yanda ake so. Kuma masu kallo kenan. To ya kamata dan Allah kuma ku ba mu haɗin kai. Idan kun ga fim ko sabon fuska ne da sauransu, ku ba mu haɗin kai ku kalle shi, ku ga meye aka yi a cikinsa. Ubangiji Allah ya ba mu ikon yi. Kuma masoya masu kallon mu, muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu dace, Allah ya saka muku da alheri. Mun gode, Allah ya bar zumunci, mun gode. Allah kai ma sabon jarumi ko sabuwar jaruma, sababbin jarumai dai zan ce, idan aka ba ku role aka ce ga abin da ake so a yi, to dan Allah kuma ya zamanto kuna ba da himma, kuna ba da confidence akan abin da aka sa ku. To kaga tafiya sai ta yi kyau. Dan Allah dan Annabi, a riƙe sana'a da mahimmanci. In dai Allah ya kawo ka cikin wannan masana'antar, ba ma sana'a ba, kowace iriyar sana'a ma ana son ka riƙe ta da confidence. Amma a ɓangaren inda Allah ya kawo ka masana'antar, to ka zamanto ka yi ƙoƙarin abin da aka saka a zamanto saƙo ya kai yadda ake so ka so. Dan Allah dan Annabi, kirif dan Allah, abin da aka baka ya zamanto kai ƙoƙari ka riƙe shi da mahimmanci. Dan ita harkar fim tana da wani abu, in ka riƙe ta a bisa business, to za ga ci gaban abin, za ka tabbatar eh lallai business ɗin kake yi. Idan kuma wasa ka ɗauke ta, to wasan za ka gani haka ya ka gama. To wannan ma dan Allah ina ƙara ba da shawara a kai, kuma ina ƙara gargaɗi, dan Allah a kiyaye, a ba da himma dan Allah dan Annabi. Da tsofaffin jaruman da sababbin jarumai, dan Allah shawara ce wannan na baya, dan Allah dan Annabi, ga 'yan uwana 'yan Kannywood. Yawwa. Kuma ga matsala ta wannan kuma, a ce wai yanzu wai Hausa industry, wai idan kaga an fita aiki, sai dai ka ji aikin YouTube, sai dai ka ji wai aikin waƙa. To mu gaskiya mu fa wannan ba ci gaba ba ne ba, magana ta domin Allah, gaskiya mu ba ci gaba ba ne wannan. Yanzu in dai za ga an fita aiki, ba za ga wai an ce wannan babban fim za a fita wanda zai zamanto an tallata shi, an sai da shi a kasuwa, duniya ta karɓa gaba ɗaya. Sai dai ka ga aikin YouTube, daga waƙa sai YouTube. Kaga wannan ba ci gaba ba ne gaskiya, wallahi ba ci gaba ba ne. Manyan mu, dan Allah dan Annabi, ina ƙara ba da shawara, dan Allah dan Annabi a tashi a gyara mana masana'antar nan. Dan Allah a gyara mana masana'antar nan, manyan mu, dan Allah dan Annabi. Ni dai shawarar da nake bayarwa kenan, dan Allah.
A ceto wannan masana'antar daga Allah.